Maryam 'yar kunama, babi na uku. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahi Khadija kina bada mata, sa hijabin ki muje gun malamin momina, wallahi sha yanzu magani yanzu. Cike da mamaki Khadija take kallon ta yayin da ta tsagaita da kuka cikin sarƙaƙƙiyar murya ta ce, Maryam, malam ya min me? Duk abin da kika ga ya same ni yana faruwa da ni ƙaddarar Ubangiji na ce. Jarabawa ne, tun ran gini tun ran zane, kowane ɗan adam da ƙaddararsa yake tafiya. Iyayenmu kansu gidan aurensu suna fuskantar ƙalubale, balle ni da na yi jiya jiya ko shekara ban yi ba sami. So min taɓi kenan a ƙalubalen gidan aure. Ko meye zan gaya miki sam ba za ki fahimta ba tunda baki aure ba, kina gidan iyayenki. Ta ƙarashe maganar tana mai sauke ajiyar zuciya. Maryam ta baki ta kafin ta aika mata da wani malalacin kallo ta ce, ba za ki min gorin aure ba don kina wannan tsinannen auren da shi gwamma kina gidan mahaifanki, ai dan sex ake aure. Ke ko arzikin shi baki samu ba, illa ma baki da daɗi, kila ma baki da daɗi ne yasa bai ce dama ba a taɓa maganan arziki da ke ba. Kanki a duhu yake, wai ke ustaziya gidadanci kamar ya kashe ki. Ki tsaya yanzu, ba ma ki fara kunsan bakin ciki ba sai nan gaba. Khadija ranta ya yi matuƙar ɓaci da maganganun Maryam, amma ta danne ta ƙaƙalo murmushin da ya fi kuka ciwo ta ce, Maryam kenan. Na gode da cin fuska da cin mutuncin don na gaya miki damuwata a kullum, kuma addu'a ta Allah ya kawo min mafita, duk tsanani yana tare da sauƙi. Tsaki Maryam ta ja tare da sauka akan gadon, ta ɗau jakanta gefen da ta cilla ta sa a kafaɗanta, ta kalli Khadija da ita ma ita take kallo ta ce, na tafi, kar ki ƙara kira na akan wani larurar ki don ba zan ɗauka ba balle na saurare ki. Tana gama faɗa ta buɗe ƙofar ta fice ba tare da ta ji mai Khadijan za ta faɗa ba. Khadija sauke nan nauyin ajiyar zuciya ta yi ta rafka tagumi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take maimaitawa a zuciyarta. Maryam ko tana fita kai tsaye gurin unguwar Rimi ta wuce wajen gidan Nusaiba, gidan su Zainab. Zainab na zaune a falo suna hira da mamanta sai ga sallaman Maryam. Amsa suka yi, ta shigo ta durƙusa har ƙasa ta gaida maman Zainab, ta amsa cike da kulawa kafin suka shiga ɗakin Zainab. Zainab ta dube ta bayan sun zauna bakin gado ta ce, daga ina kike da ranar nan? Ta tambaye ta tana mai ƙare mata kallo. Ta yi baki ta ce, daga gidan wannan mahaukaciyar mara tunanin sai ta yi da na sanin min gorin aure. Ke da wa kuma uwar masifa da kullum an miki an miki. Ni dai in ba da ni da wa in ba da Khadija ba. Buɗe baki Zainab ta ce, lallai Maryam baki da kunya, ita Khadija bata ce miki haka ba, ke ce zaki ce mata haka? Ke da kike bin mijinta sannan aminiyarki kuna baɗala, wallahi Maryam kunya kike bani, wai ke me yasa baki ramin kanki sai dai wani yayi ki zo ki shige. Ta ƙarashe maganar da sigar tambaya, ke ni fa ban son iskanci, zaki zo ki tasa ni kina soka min baƙaƙen magana, kin san ma mai ta min ne? Nan ta kwashe tun daga kiran Khadija da ta yi mata zuwa gidanta da ta yi da ta faɗa ma Zainab. Zainab dogon tsaki ta ja kafin ta ce, to ai gaskiya ta faɗa miki, zaki ɗaura ta hanyar bin bokaye. Lalle Khadija bata san waye ke ba, duk tare kuka taso, amma makashinka na gindinka, in ji masu iya magana, mutum mugu ne ko ya mutu sai an ɗaure shi. Mutum mugun ice. Wallahi Maryam kin cika ƴar kunamar, ki ji tsoron Allah ki bar mata mijinta ko za ta ji daɗin aure. Allah sarki baiwar Allah, wata 3 da aure ta fara fuskantar ƙalubalen rayuwa. Ta ƙarashe maganar da sigar damuwa. Tsaki Maryam ta ja, ke fa Zainab ba mutunci ne da ke ba. Ba dama mutum ya gaya miki magana ki ta faɗa masa baƙaƙen maganganu, to gobe Kamal zai tura gidanmu. Gwalalo ido tai tana kallon Maryam tana girgiza kai, miye kike girgiza kai kamar ƙadangarwa? Wallahi Maryam ke ba 'yar halak bace. Tashi ki bar mana gida ko in lakaɗa miki bugun tsiya, daga yau ba ni ba ke, don ba za a haɗa baki da ni a ci amanar baiwar Allah ba. In ba za domin Allah ba zai bar mu ba. Zainab jikinta har rawa yake, idonta na juya tana kalle kalle. Maryam ta san halin Zainab, za ta iya mata komai. Maryam ji ta ji Maryam ta san ta ji da ƙarfi take yi. Sabar jakarta ta yi ta fice, bata iske mamanta a falo ba. Ta fita sadaf sadaf jikinta na rawa. Tana fitowa ko ta yi sa'an samun Napep, ta ce mai Sultan Road. Ko ciniki basu babu ta shige gudun kar Zainab ta fito ta kama ta naɗa mata na jaki. Zainab ko tagumi ta buga cike da tausayin Khadija, in dai Zainab ta shiga gidan Khadija sunan Khadija bazawara. Wani zazzafan hawaye ya zubo mata akan kumatunta. Zainab kasa ɗaurewa ta yi bar ma zuciyarsa sai da ta gaya ma mama. Mama ta yi matuƙar mamaki, ba ta yi tunanin haka daga Maryam ba, ta ce ko kuma kar ta ƙara ganinta a gidanta. Khadija sai after 5 p.m. ta fito daga ɗaki, yadda ta bar dining ɗin haka ta zo ta iske shi. Wani ciwo ta ji a zuciyarta, komawa ɗaki ta ta ɗauko mayafinta, ta kwashe flask ɗin ta fita da su ɓangaren mai gadi ta nufa. Da sallama ta shiga gidan. Da fara'anta matar mai gadin ta amsa mata, jiki na rawa ta shimfiɗa mata tabarma. Khadija ko sai murmushi take, zama ta tana aje flask ɗin hannunta. Gaisawa suka yi a mutunce, suka ɗan taɓa hira kafin ta ce ma ga abinci su juye. Murna a wajen Inna Adama ba a cewa komai. Ɗauko kwanuka ta juye za ta wanke flask ɗin, Khadija ta hana ta. Da ƙyar ta bari ta wanke mata flask ɗin kafin suka sallama ta wuce. Ta fito kenan ta hango shi a parking space yana sanye da yadi fari mai ratsin blue, hulan kanshi blue, yayi matuƙar kyau. Har daga inda take tana jiyo ƙamshin turarensa. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kai ta bi hanyar ɓangaren su. Shi ko kallon bata ishe shi ba. Bayan ta aje flask ɗin a kicin ta fara tunanin mai za ta girka. Wani malalacin mari yake ji a dukkan kumatunsa, ɓangaren fuskarsa hagu da dama. Sai da ya namijin gaske ne bai ga taurari ba balle har ya wunsula. Kamar mai Khadija take maka da kai da har kake shirin ƙara aure bayan aurenku da wata 3 ko 4 ba ku cika ba? Ta ƙarashe maganar da sigar tambaya. Wata dattijuwa ce ke zaune kan kujera, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai huci take. Kallo ɗaya za ka mata ka tabbatar mahaifiyar Kamal ce don suna tsananin kama. Ƙasa ƙasa ya ƙara yi da kansa ya ce, "Hajiya, ki haƙuri, ba abin da zai sa ni ban ƙara auren nan ba tunda ba haramun ba ne." Riƙe baki Hajiya ta tana mamaki. Kamal da in ta ce masa kaza bai iya sai ya canja ba, yau shine ke ce mata sai ya yi abu. Kamal, in dai ka ci amana 'yar mutane ka sa ta cikin baƙin ciki da damuwa, bata ji daɗin aure ba, za ka yi mata kishiya, to kai da Ubangiji. Ban hana ka ba, ka je ka yi. Miƙewa ta yi ba tare da ta jira mai zai ce ba, ta shige ta bedroom ɗinta. Ya jima zaune a wajen yana huci shi kaɗai kafin daga bisani ya tashi ya wuce. Ya san tunda Hajiya bata ɗaure mai gindi ba a auren family gaba ɗaya ba wanda zai ɗaura masa aure ballantana ya ɗaure mai gindi. Dole ya samo iyayen haya. A washe gari ko ya tura iyayen ƙaryan da ya samo da taimakon Sagir abokin shi, suka ba su manyan kaya, manyan hula, takalmi da agogo da wayoyi da kuɗi a aljihu. Direba suka ba rantsatsen motar Benz suka je gidan su Maryam inda aka nema masa aurenta, aka sa biki nan da sati 2. Aiko Maryam na tabbatarwa ta kira malamin ta ta ƙara masa kuɗi, sannan ta kira Zainab da Zainab ta kira Zainab kamar ba za ta ɗaga ba, ta ɗaga. Maryam ko cike da murna ta shaida mata. Zainab kasa magana ta yi, ta kashe wayar don jin baƙin ciki take kamar ita za a yi ma cin amanar. Ba ta yi sanya ba, ta shirya ta je mama, ta ce mama za ta je unguwa. Mama ta yi mata fatan alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi kaɗai take maimaita tana zub da ƙwalla masu ɗumi cikin tashin hankali mai tsanani. Zainab ma hawayen take ziddawa don tana tsananin son Khadija, bata so ko kaɗan ta ganta a damuwa, da ta san mawuyaci tashin hankalin nan za ta shiga da bata kasance mafarkon wajen faɗa mata mummunan labarin nan ba. Amma ta yi haka ne don ta san takunta da Maryam. Tsagaita kukan Khadija ta yi bayan ta ji zuciyarta ya mata sanyi. Ta ce, "Zainab, ya zan yi ban da ikon sakin kaina da yau na rabu da Kamal? Allah bai son saki, da yau na neme shi da kaina. Wannan baƙin auren me yasa Maryam ta nemi ta ƙuntata min sannan ta ƙuntata ma rayuwata? Ban san mai na tare mata ba da duk abin da na samu sai ta ƙwace shi. Miye laifina don na zaɓe ta a ƙawata, aminiyata? Ashe na zaɓi maƙiyata ban sani ba." Shiru tai tana sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Zainab girgiza kai tai ta ce, "Khadija, haka ɗan adam yake, wanda kake ƙauna ba shi ke son ka ba. Don Allah ki yi haƙuri, ki sa salama a cikin zuciyarki. Komai kika ga ya faru da ɗan adam ƙaddara ce rubutacce tun ran gini tun ran zane. Kowane bawa da ƙaddararsa yake tafiya, taki ƙaddarar kenan, ki daure ki cinye ta. Insha Allah Zainab, kuma ko da wasa ba zan taɓa nuna alama ko damuwa ba don har Kamal zai gani a fuskata, ko da ko ya zo yana faɗa min maganar auren shi, duk da ban yi tunani ina da mutuncin da zai faɗa min ba, sai dai illa kawai na ji labari ko na gani an kawo amarya." Cikin raunin murya take magana kamar za ta fashe da kuka. Zainab lallashi.
Da ban baki ta rinƙa yi mata har sai da ta ga ta saki rai kafin ta mata sallama ta wuce. Ɓangaren amarya da ango ko wuni suka yi suna sheƙe ayarsu a hotel, ba su suka dawo ya aje ta a gida ba sai 10 ya wuce na dare kafin ya wuce gidansa. Tana zaune tana karatun Alƙur'ani da ya zamo mata jiki. Ta ji tsayuwar motarsa da shigowarsa 11:15 da ta kalli agogo da ke manne a bedroom ɗakinta. Girgiza kai ta yi ta ji wani abu na ya zo ya tokare mata ƙirji, sai saurin ci gaba da karatunta don yana matuƙar ƙara wa zuciyarta sanyi, tana fita cikin damuwa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Kamal bai taɓa buɗe baki ya ce wa Khadija zan ƙara aure ba, haka bata ji a bakin Hajiyarsa ba. Kullum sai sun yi waya safe da yamma, amma bata gaya mata ba, sai dai ta ce Khadija ai ta haƙuri, zaman aure haƙuri ne, amma haƙuri kuma mu ma haƙuri muka yi har muka kai yanzu a ɗakin mazajen mu. Khadija sai dai ta yi murmushi ta yi mata godiya, tunanin take ila Hajiya bata sani ba. Don in ta sani ba za ta yi shiru ba, in bata sani ba su waye suka nemi masa auren Maryam to. Tunani kala-kala, ba ta da mai bata amsa, ko gidansu bata gaya musu game da zai ƙara aure ba. Maryam ko duk an sa mata ranar aure ba abin da ya canja game da abin da take na bin maza da take. Shi ma Kamal ya zo ya sha daɗinsa ya ƙara gaba. Kwanci tashi ba wuya asaran mai rai, saura sati ɗaya bikin Maryam da Kamal. Iyayen Maryam sun zo sun ga ɓangaren da za a sa Maryam, suka ce sam ba zai yiwu ba. Ɗaki ɗaya da falo da kicin da bayi, sai dai ya kama mata wani hayan ko a fasa. Shi ko izuwa yanzu kuɗin shi duk ya ƙare. Ya ƙare. Bani banin Maryam akwatin kawai da ya haɗa set shidda ya kashe kuɗi, ko a auren Khadija bai kashe kuɗi haka ba. Ga event kala-kala har kusan kala bakwai, kowanne da wajen da za a yi shi. Haƙuri ya bace, sai ya ce zai san yadda zai a yi. Bayan sun wuce ya shigo falo yana ƙwala mata kira. Ke Khadija, ke Khadija, cikin tsawa da ƙaraji yake ƙwala mata kira. Tana idar da sallar azahar kenan, ko azkar bata samu daman yi ba, ta miƙe da wuri don tunda ta tashi gabanta ke faɗi, zuciyarta na ɓaci. Ta buɗe ƙofa kenan ta sa kai za ta fita, shi ma zai shigo suka yi gwarai, ta bugu da ƙirjinsa kanta ta guji ta buga ƙirjinsa da kanta ya ce uhum. Ya wani kanta ya ce uhum, ya wani sara bayan baya ta koma ta bugu da kujeran bedroom ɗinta, ta yi saurin dafa kai cikin tsananin azaba ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bai ko damu ba ran nan a haɗe kamar namijin zaki ya biyo ta ya tafi ya take ƙafafuwanta da ƙafan shi da ke sanye da kwabashu yana murza a hankali. Ya ci gaba da murza ƙafarta a zafafe, azaba irin azaba ta ji ya kuma ta saki wani ƙara. Ke dan ubanki, kina ji ina kiran ki amma kina banza da ni. A firgice ta ɗago kai tana kallon shi, cike da mamaki take kallon shi tace, take ta ji azabar da take ji ya wuce mata, azaba da raɗaɗin zagin mahaifinta ya fi azaban ciwon take ji. Tsaki ya ja, ni ba wata magana na zo yi da ke ba mai tsawo, so nake ki tashi daga flat ɗin nan ki koma one bedroom flat, nan zan sa amaryata nan da rana ita yau. Binsa da kallo take kamar mafarki take jin maganganunsa. Bai damu da kallon da take masa ba kuma bai damu da rashin maganar ta ba. Ya ci gaba da faɗin, ki nemo wanda za su taya ki tattara komatsanki ki koma can. Don kayan da za a kawo ma amarya na ba za su ɗauki can ba, kuma ban da kuɗin kama mata haya don komai ya zo a ƙurarren lokaci, don haka na baki kwana 2, dole ki tashi na gaya miki. Bai jira me za ta ce ba ya sa kai ya fice yana ta hura hanci da wuci kamar kumurcin maciji. Zama ta yi a wajen kamar mutum mutum, mafarki take ko da gaske? Ta jima zaune tana tufka da warwara, kanta ya yi murfi duk sai gaba ɗaya ta rasa gano mai ya kamata ta yi ma Kamal. A ɓangaren Maryam ko ta wani ko ta yi fresh kamar sabon agwaluma, jikinta duk ya canja kamar mai sabon ciki, ga yawan morning sickness, ga kasala da yawan bacci. Shi shiryawa ta yi ta tafi Garkuwa Hospital wajen saurayinta Dr. Hadi. Tana zuwa kai tsaye ta bi shi ofis ɗinsa. Ta yi sa'a ko shi kaɗai ne, da gudu ta je ta faɗa kan cikinsa ta sakar masa deep kisses a lips ɗinsa. Lumshe idanu ya tare da shafa bum ɗinta ta ya matsa su. Gantsare masa ƙirji ta yi, ya ce mai dafta ban son iskanci.
Aure na 6 days ya yi saura. Dan zaro ido ya ce, "Aure zaki ki bar ni yanzu, Maryam?" An dan juyo ido ta kafin ta ce, "Wa ya gaya maka zan barka? Da auren ma zan rinka zuwa kana so min wajen." Murmushi ya shafo nonuwan ta ce, "Good job, my dear, kin san kan harka wallahi, wanda wani fargaba da ke yanzu ma ina fata kin zo ki bani. Ya kamata mu yi kwana 2 ina gurzar ki in dawo in ɗinke miki wajen." Yana magana yana mata wani mugun kallo, yana lashe baki kamar maye. Shafo sajen shi ta yi ta mai kiss a goshi, lumshe eyes ɗinsa yayi. Nan suka fara yamutsa junansu suna aika ma junansu saƙonni na ban mamaki. A kan tebul ɗin wajen yayi ya kusance ta har sau uku kafin ya barta. Tare suka yi wanka suka fito suka shirya. Kallon ta ya ce, "Maryam, waye miki ciki?" To masha Allah, da kar ka a nan zan dakata, sai ku bi mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku yi mana liking haɗi da comment domin jin ra'ayoyinku. Gyara ƙorafi game da ba. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.